الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa fuskokinmu a cikin wannan gari mai albarka, garin Biyu da ke jihar Borno, a kuma fadan mai martaba sarkin jihar Borno, wato Alhaji Dr. Mustapha Umar Mustapha na uku CON. Sarkin Biyu me nace? To, tuba nake. Lalle na saba ma fada, ai mun haƙuri. Muna roƙon Allah ya ƙara mishi lafiya da imani da tsawon kwana. Mun hada wannan masallaci wanda daga zuwan mu zuwa wannan lokaci ko ba a ce komai ba, an yi wa'azuzzuka masu yawa. An yi wa'azi, duk wanda ya tashi a nan bai ji an kunna masa batiri ba, to gaskiya sai an masa wanka na biyu. Don haka ni maganganu zan yi a taƙaice, nasihata wanda na tabbatar kila zan so sa muku inda ke cikin zukatanku, shine muhimmancin karatu na addini da musamman haddan littafin Allah ta'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana a cikin alhadisi cewa duk mutumin da ya karanta alqur'ani, harafi na alqur'ani ya aiki da shi, ranar alkiyama Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya ma iyayensa kambin sarauta a filin alkiyama. Hasken wannan hula da aka sa masa bai gaza hasken rana a doron ƙasa a nan gidan duniya ba, a wannan duniya da muke rayuwa. Wannan an yi ne girmamawa ga iyayen ma'abocin alƙur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, fama dhannukum biman fu'ila bih. To wai shi mahaddaci gangaran din menene sakamakon shi a wurin Allah kuke tsammani? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya shiru, daga nan hadisin ya kare. Ma'ana is beyond explanation a nan gidan duniya, sai dai in kun gani. Wa idza ra'aita thumma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Duk duniya ba wanda Allah ya masa garantin ko yana laifi aljanna zai shiga sai ma abocin Qur'ani. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. Da Allah ya gangara ya gangara dukkan su kwatan su ya ce jannatu adni yadkhulunaha, aljanna duk za su shiga, da wanda yake dan gaba gaba ya karanta yayi aiki, da dan social ustazu ustazu, da dan wanda a taba kiɗi taba karatu, in dai an yi da gasken Allah ya ce suna cikin aminci na, duk aljanna zan sa su. In ka ji haushi mu haɗu daga bakar zuwa nasu, kai ma mu ji ka yi sauka, mu ji ka haddace alƙur'ani. Jama'a, tun a duniya annabi ya raba jiha tsakanin wanda ya ƙur'ani da wanda bai yi ba. Idan aka je nan muna fadan mai martaba ne, kowa na je a jikinsa yana wuri mai daraja a wannan gari. To kullum muna zuwa fadan Allah sau biyar, ita ce sallah. Ya ce kuma idan an zo fada na, wanda zai muku iso in saurare ku ya zamto shi ya fi kowa ƙur'ani. Duk wanda zai limanci, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya zamto wanda ya fi alƙur'ani shi zai ja mutane sallah a nan duniya. Shin ko kun san cewa gawan ma'abocin ƙur'ani tsadanta ba ɗaya yake da wanda bai da ƙur'ani ba? A yaƙin Uhud, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka kashe mai sahabbai 70 da ɗoriya, idan ya zo zai sa su a cikin kabari, bai tambayan waye mai PhD ko professor, wane ne ya fi kowa kaza, cewa yake ayyuhum aktharu hifzan likitabillah, wa ya fi tarin, wane ne kirjinsa ya taskace wahayi.
An gama duk wancan, yau kun zo mun tsirara, wala qad ji'tumuna furada. An zo shiga kabari, Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka ce wane 60 gare shi mai dakali ko janareto ko sai ce qaddimuhu, ku sa shi a gaba a kabari dan shine limamin ko a lahira. Idan aka je filin alkiyama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da kabari da azumi da Qur'ani za su ceto. Qur'ani dai ce Allah na hana shi bacci. Ma'ana shi duk wanda ka gani da Qur'ani a duniya an ka ji wani ba banza ba. Sannan in duk an gama, idan ko kun san aka shiga aljanna ma abocin Qur'ani matakalan hawa saman firdausi ayoyin Qur'ani ne. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi ingantacce, yace za a ce ma abocin Qur'ani karanta a daga darajarka, matsayinka na ƙarshe a aljanna harafinka na ƙarshe da ka karanta ne. Ashe kenan in ka haddace duka, fa ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada wa hasuna ulaika rafiqa, dhalika al-fadlu min Allah. In kana so ka je sama lahira to kai Qur'ani. So da haka ƴan uwa a takeice, bayan haddan Qur'ani abin da yake da muhimmanci shine kwalliya da Qur'anin wurin aiki da shi. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun kasance idan suna tafiya a doron ƙasa, tafiyansu ma tafsirin Qur'ani yake. Da aka tambayi na Aisha radiyallahu anha menene ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai take cewa kun taɓa karanta Alƙur'ani? Suka ce ƙwarai. Tace kana khulquhul Qur'an. To duk abin da ka ni a Qur'ani sune ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ƴan uwa, ni kira na a gare mu shine mu kankama hanyar neman ilimi, mu dage wurin yin karatu. Babu mutumin da zai taɓa yin ilimi kuma ya kaskanta duniya da lahira, Allah ya haramta wannan. Walladhina utul ilma darajat. Inda za ka yi ilimi to Allah shi kuma yayi maka alƙawarin zai daga darajarka duniya da lahira. Sannan duk wani alkhairi da kake nema duniya da lahira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa in dai alkhairi ne to Allah zai gwama maka shi da addini ne. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Idan kana neman hanyar da babu asara, aljanna zaka tafi babu gateman ko ɗaya da zai tare ka, shine hanyar neman ilimi ko da baka samu tarin ilimin ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allah bihi tariqan ila aljanna. Duk wanda ya kama hanya yana neman ilimi, yana neman ilimi, ma'ana neman sa da ne tsarkakakkiyar zuciya da iya ƙoƙarin abin da Allah ta'ala ya bashi, to Allah ya ce ni kuma da sannu zan buɗe masa ƙofar aljanna, ba wanda zai hana shi shiga wannan aljanna. Kullun nakan misali da wata mata da na sani a garin Zaria, kuma da wannan misalin zan takaita kalmomi na. Mace ce dattijuwa, tana da shekaru kusan 80 da ɗoriya a duniya. Tana da ɗanta babba ne a ƙasar nan, da zan faɗe shi da yawa za a iya saninsa, musamman wanda suke jihar Kaduna. Wata rana mun je gaishe ta, ba ta da lafiya. Muka shiga, ya ba ta kuɗin da za ta raba ma mutane, ya ba ta kuɗin da za ta yi amfani da su. Har mun juya za mu fita, tana zaune ba ta da lafiya, sai ta fashe da kuka. Da muka juyo dukanmu mun shiga damuwa. Sai ta ce ma ɗan nata shi ya yi gaba ya fita, amma ni in zo za ta yi magana da ni. Ta mun ishara da hannu, ta ce shi ya je ni in zo. Da na zo muryanta bai fita sosai. Na duka a ƙasa, na sa kunni na a bakinta, na ce mata yaya muke ce mata. Na ce yaya menene? Ta ce malam ba ni da karatu, ina son ilimi, amma ina da yawan ibada ban da ilimi. Yanzu ga jinya ina jin kaman ajali, zan ko shiga aljanna? Sai ta fashe da kuka. Sai na ce mata irin wannan da abin da kika faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma wani sahabinsa, ya ce ba wanda zai samu irin wannan fahimta face sai Allah ya amintar da shi daga abin da yake tsoro, kuma an bashi abin da yake fata. Na faɗa mata iya abin da zan iya faɗa mata, na lallashi zuciyanta. Matan nan na faɗa muku shekaranta 80 da kusan shida, amma ko kun san cewa da na fita na shiga gidanmu, akwai wata dattijuwa a gidanmu sa'an shekarunsu ɗaya, ita ta lafiyar talau. Ta ce mun wallahi wannan baiwar Allah da ka gani har yanzu tana zuwa islamiyya, takan fito a hanya ta faɗi, ta faɗi fa, Ta ce muna zaune wata rana aji da rarrafe, yadda yara ke rarrafe haka muke ganin ta ta shigo aji a yi karatu da ita. To ƙarshen maganar nake so ku sani, ni ɗin nan ina daga cikin wanda suka yi jana'izanta. Na rantse da girman Allah da kalmar shahada ta mutu. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu bihi tariqan ila aljanna. Addinin mu ba addinin hayaniya ba ne, addinin mu ba addinin zage-zage ba ne, balle mu zage sahabin annabin Allah. Addinin mu ba dan bankaura ba ne, addinin mu shine iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Addinin mu shine fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Dan haka matasa a tashi ai karatu, babu talauci bayan ilimi, babu kaskanci bayan ilimi, sannan a riƙe amanan annabin Allah. Idan an yi karatu a zama mutanen kirki, kuma a kira zuwa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan su ne takaitattun kalmomi na. Zan rufe da addu'a da fatan alkhairi ga wasu mutanen da nake ga in muka bar garin nan ba mu ware su da addu'a ba, gaskiya ba mu kyautata alaƙa yadda ta dace ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sana ilaikum ma'rufan fakafi'uhu. Duk wanda ya aikata muku aikin ƙwarai, to lallai ku sakanka masa da wannan aikin ƙwarai da yayi. Mutum na farko shine mai martaba sarki, kamar yadda na faɗa, Alhaji Dr. Mustapha Umar Mustapha, wato na uku CON, Allah ya ƙara masa lafiya. Wannan bawan Allah, wannan ne zuwa na garin Biu na farko a tarihin rayuwata in zo in kwana sai dai na wuce. Amma yana mana kamanceceniya mu mutanen ƙasan Zazzau da mai martaba Alhaji Shehu Idris Marigayi. Mutum ne mai son zaman lafiya, mutum ne da bai da rikici da fitina a cikin al'ummarsa, mutum ne mai son haɗa kan al'umma don su zauna da junansu lafiya da kuma haƙuri. Lallai mai martaba muna maka fatan alkhairi, muna kuma roƙo Allah ta'ala ya ɗaukaka darajarka, ya ƙara maka lafiya, ya tsawaita rayuwanka a doron ƙasa, ya amintar da kai daga dukkan abin da kake tsoronsa. Sai mutum na biyu, shi kam wannan muna fahimtar har mu koma ga Allah ba za mu iya biyan shi ba. Shine wato asalin a mai gida kuma wanda yake Alhaji Dr. Muhammad Indimi OFR, wanda executive chairman ne na Oriental Energy Resource Limited. Abin da yasa na ce wannan bawan Allah har mu koma ga Allah mu ba za mu iya biyan sa ba, shine mu ɗaliban Sheikh Ja'far Mahmud Adam sun karantar da mu, sun mana tarbiyya, mun rayu da su Hassan da Allah ya ɗauki rayuwarsu. Alhaji Indimi irin ƙaunar da ya ma Sheikh Ja'far Mahmud Adam kamar wata ne a daren 13 ga dukkan wani ahalin sunna da ke rayuwa a ƙasar nan. Wannan ita ce alkhairinsa na farko wanda ba zai gogu a zukatanmu ba. Sannan na biyu, yanda ya zamto ke ɗaukan 'ya'yan talakawa a matsayin su ma 'ya'ya ne, ya tura su da scholarship su yi karatu, musamman a ƙasar Sudan. Yanzu haka da muke karatu da kwakwa waɗanda likitanci suke karanta, kuma duk shi ya ɗauki nauyinsu. Na tabbatar ku ɗin nan kun fi mu sanin alkhairinsa fiye da abin da mu za mu iya faɗi a matsayinmu na baki. To wannan bawan Allah, muna roƙon Allah ta'ala ya raya ka a duniya cikin aminci, ya ƙara ma dukiyarka da rayuwarka albarka, ranar haɗuwanka da Ubangiji Allah ya sa kana cikin wanda Allah zai ce da su inna hadha kana lakum jaza'an wa kana sa'yukum mashkura. Sai mutum na uku shine ɗan siyasa ne, kuma daga cikin dalilin da yasa za mu faɗe shi saboda 'yan siyasa su koyi da irin halinsa. Mun tar da abin da da a baya kamar ana ji ya zama tarihi a cikin al'umma, wato Alhaji Mukhtar Aliyu Betara. Ba za ku yi kabbara ba? Ko ai sai a ɗauka ni kaɗai na yadda da abin da nake faɗa. Wannan mutumin shaida ne, ku kun sani duk abin da za mu faɗi. Wallahi al'azim, har yanzu ni da nake magana da ku, in ban da ɗazu da na ji magana yayi yawa a kansa, na shiga intanet ne sacin na ga hoton shi, in na gan shi ma ni ban san shi a duniya ba. To amma ayyukansa, ayyukan da bawan Allah ne yake, ya Allah, muna tawassuli da azumin da muka yi na Ramadan, muna tawassuli da tilawan Qur'anin da muke yi, Ya Allah, ka saka ma wannan bawa naka da alkhairi. Duk ɗan siyasan ko kuɗi ka biya mu ba za mu yi maka wannan addu'an ba. Ko kuɗi ka biya mu wallahi ba za mu yi ma wannan addu'an ba. Mu tawassuli da tahajjudin mu da azumin mu ai ba zai yiwu ba. Amma idan ka cika ɗan halas, to kai koyi da irin wannan mutumin, arha za mu yi ma addu'a har a sujada. Saboda haka wannan mutumi Allah kai masa albarka, Allah kai mu dukiyarsa albarka. Akwai mutanen kirki da yawa a wannan gari. Muna wakiltan ɗaliban ilimi na musamman ɓangarenmu, mu muku addu'a da fatan alkhairi saboda abin da kuke yi ma malamanmu. Malaminmu Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo bai jima da shigowa wannan gari ba. Mun ga abin da kuka yi na alkhairi, wanda malam ba zai sa kafa ya bar garin Kano akan wani abin da tabbas wannan abin nauyinsa bai kai ba. To amma malam ya zo garin nan ya yi karatu kuma ya faɗi alkhairi, kuma mun ga alkhairin da kuma kuka nuna. A madadinmu na ɗaliban shi muna roƙon Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara ma wannan gari naku albarka. Masu iya magana suna cewa kowa ya ci ladan kuturu dole ya masa aski. Abokinmu, yayanmu, wanda duk waɗannan alkhairai da kuka samu tun daga farko har ƙarshe shine kanwa uwar gami amma ta alkhairi, Alhaji Mamman Ibrahim Morigur, duk shine sanadiyan haɗuwan waɗannan abubuwa. Wannan mutum kun riga kun san shi, ba ɓoye ba ne a cikin ku, illa iyaka ban so a ce da nan gurin zan yi magana ba, amma ɗazu na faɗi wasu kalmomi a bayan idansa. Amma duk da haka muna fata ya zamto ajil bushral mu'min ne. Yanda wannan bawa yake sa dukiyarsa musamman ya hidimta ma gajiyayyu da ɗaliban Ƙur'ani, kai dai ka san waɗannan zaratan mahaddatan Ƙur'ani ka haɗa su a wuri ɗaya a lokaci guda, wallahi ni dai a tsammani na Allah yana son ka da rahama ne. Saboda ba haɗa su kaɗai mutum biyu cikin waɗannan malaman mahaddatan Ƙur'anin nan ka haɗa biyu a wuri ɗaya, ko a social media ai kuna gani haɗuwarsu wahala yake yi, saboda kowannen su ya riga zama jagora inda yake rayuwa. To muna roƙon wannan alkhairi da Allah ya sa a hannunka, Allah ya sa ya zamto sanadiya ne na aminta daga duk wani abu da kake tsoro, ya kuma madukiyarka albarka, ya tayar a cikin zurriyanka wanda zai fika alkhairi a nan gidan duniya kuma ku taru a gidan alkiyama. Wanda duk suka haska wannan wuri, wanda suka haɗa wannan haɗuwa mai albarka, su ne mahaddatanmu, su ne ministocin Allah da suka zauna a wannan kujera, su ne wanda Allah ya zaɓe su. Ula'ika hum ahlullahi was safwatul mala ulul birri wal ihsani was sabri wat tuqa. Ya ku makarantan Qur'anin mu, muna roƙon Allah ta'ala ya sa wannan Qur'ani ya cece ku duniya da lahira. Ya Allah, ka nuna mana lokacin da irin waɗannan bayi naka su ne za su zama jagororinmu a cikin al'ummanmu. Ka ƙara ma rayuwarsu albarka, ka kyautata namu bayan nasu. Da waɗannan 'yan takaitattun kalmomi nake takaitawa, nake cewa wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. Sai aje a ba mata haƙuri, tuzurai kuma to a gaida Hajiya Katifatu. Assalamu alaikum.
Allah saka da alkhairi. Ba sallama ba tukunna. Na'am.
Sai ka zo ƙarshe ne zan sanar da.
Eh, insha Allah dama daga yanzu abun nan sai na baka ɗakin gaba ɗaya da ikon Allah. Sheikh Umar Shehu Zaria, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu abu ɗaya ya rage mana da ikon Allah. Kamar yadda na gabatar a farko, akwai ɗaya daga cikin manyan limamanmu kuma masu karantarwa a wannan hanya ta sunnar Manzon Allah sallama, wato Sheikh Imam Abdulrazak Musa Shehu, Imam na masallacin Ni'ima da ke garin Zaria, Kaduna, Najeriya. Insha Allah shi ma zai zo ya sanya albarka. Daga nan da ikon Allah za mu ba wa shi malam ɗakin kamar yadda ya ba mu wannan ɗaki na Ubangiji. Allah ya albarka. Sheikh Imam, bismillah. Ah, bismillah. Bismillah. Ah, haka faɗa ne. Ai, ka gaisa ne da bayan Allah. Eh, alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه يليق بجلاله وعظيم سلطانه, والشكر له على آلائه ونعمائه. صل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كرو نبي أوا masu albarka, wallahi babu abin da zan faɗa ni, duk abin da zan faɗa a nan malamai na sun riga sun faɗa. Allah ne shaida, ji nake kamar ana tsakuri na ta baya zaman da na yi ma yanzu. Su malam suna baya, ga malam a gefe, duk abin da ya kamata a ambata malam sun faɗa. Kai wanda ba su faɗa ba, zakunan Ƙur'anin nan Allah ya ƙara musu albarka a cikin rayuwa, sun riga sun ba mu shi a ayoyin Alƙur'ani. Ko da su malam ba su yi magana baiwa aka zo aka saurari waɗannan karatun Ƙur'anin da aka yi, wallahi ya wadatar da ku. Ni roƙon da nake ma Allah, ya Allah dan girman ka zan rahaman ka mafi rahaman masu rahama, inda Allah ya haɗa mu anan Allah ya haɗa mu aljanna. Ya Allah ka sa babu rabon wutan jahannama daga cikin mu. Ya Allah muna roƙon ka raba mu da ganin bakin ciki duniya da lahira. Duk addu'o'in da malam yayi kafin ya sauka daga nan Allah ka ba mu. Abin da malam ya manta bai roƙa ba ya Allah ka ba mu na alkhairi. Duk abin da malam ya roƙi Allah ya tsare mu daga shi, Allah ya tsare mu daga wannan abin na sharri. Abin da malam ya manta bai roƙa ba ma Allah ya kare mu daga shi. Wallahi akramaka Allah, kawai in ba kewa ba, tunda daga gobe dole dole ma wasu daga cikin mu za su fara watsewa. Allah madaukakin sarki ya sa wannan haɗuwan ta maimaita a duniya kuma ta maimaita a lahira. Allah ya haɗa ma aljanna. Wannan gari Allah ya ƙara mishi albarka. Mutanen garin Allah ya ƙara muku albarka. Irin karamcin da kuka yi mana ya Allah ya muku irin wannan karamcin a aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kun ji Imam ai ya ce wani abu ko bai ce ba? Yawwa, to Allah ya saka da alkhairi. Daga cikin addu'o'in da malam yayi akwai shi dattijon arziki irin albarka, shi shugaban malamai
Malam Abubakar Sambo Manga.
Malam Abubakar Sambo Manga, Ubangiji Allah ƙara rayuwarsa albarka. Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Wallahi wannan dattijo irin yadda ya mu'amalance mu, abun har ya dinga kore ma tunani. Gashi dattijo, gashi malami, gashi shugaba. Yawa duk da shekarun nan idan yayi magana na minti 2 ko minti 1 sai ka karu da shi. Na'am. To shi malam ya ce a kira Chief Imam. Na'am, Malam Nuruddin Isa. Eh, to shikenan insha Allah mu kan Na'am.
Chief Imam. Shi ya ce yau ya barwa malaman garin komai.
Eh, ai to shi malam Mangan shi ma yana guduwa kenan.
Eh, yanzu ba shi da abin, sai dai zan sanar da abubuwan da za a yi.
Na'am, to insha Allah rabbi ni ma zan ce wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Yanzu insha Allah masallacin ya koma daga inda ya fito. Akarmakallahu, bismillah.
Alhamdulillah, Allah ya saka wa maluman da alkhairi. Kafin malam ya zo ya karkare mana komai da komai, ga sanarwa kaman haka. Insha Allah gobe in Allah ya kai mu akwai karatu na mata da ƙarfe 9 insha Allah a Darul Hadith, inda yake gabatar da tafsiri na Alkur'ani a Gallimare ƙarfe 9 na safe. Sai a sanar da iyayenmu mata, insha Allah za a gabatar da karatu a can. Sannan insha Allah bayan sallar la'asar akwai program da za a gabatar a can masallacin a Alkitabu wa Sunna da ke can Birikuci, kofan a Sheikh Ibrahim Dotti, wanda Allah ya karbi rayuwarsa shekarun baya. Na'am, sannan kuma akwai karatu bayan sallan magariba dab a masallacin Alhaji Usman Zira gobe din insha Allah Tsakanin magariba har zuwa lokacin da malaman insha Allah za su gabatar da karatuttuka a wancan waje in Allah ya kai mu. Don haka jama'a mu ƙara kabbara, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Fatanmu wannan alkhairai da suka zo mana, Allah ya tara mu a gida aljanna gaba ɗaya. Muna addu'a wa mai martaba sarki da ya ba mu wannan waje na gabatar da wannan, inda ya je ɗin Allah ya kai shi lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, da kuma yadda ya riƙe mu na jagoranci da ke gabatarwa, Allah maɗaukakin sarki ya ƙarfafe shi shi ma, kuma Allah ya dawo mana da shi gida lafiya. Don haka ga Malam Abubakar Manga Sambo ɗin insha Allah zai gabatar da ɗan jawabai, sannan kuma sai ya rufe mana da addu'a. Akramakallah, bismillah.
Yayi zaman? Yayi. To masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وصل اللهم وسلم على نبي الكريم. Gaskiya waɗannan malamai da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya musu baiwa mai ɗimbin yawan gaske, ya kuma ba mu su don su ainihin ba mu kaɗan daga cikin abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fayyace musu ko ya sauƙaƙe musu, to muna roƙon Allah ba mu ikon aiki da abin da suka gaya mana da ma wanda za su gaya mana. Muna godewa Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya ni'imta wannan gari namu, garin Biu, da irin wannan babban ni'ima ta ainihin samun baƙin alfarma, baƙi masu girma wurin Allah Tabaraka wa Ta'ala, saboda inna akramakum indallahi atqakum, kamar yadda kuka sani kuma mafiya tsoron Allah su ne waɗanda suke malamai. To, tabaraka wa ta'ala ya ba mu arzikin imani, ya ba mu kyakkyawan imanin zuwa gidan aljanna tare da su. Allah haɗa mu aljanna tare da su. Wannan jagoran wannan masallaci, Chief Imam, da ya ce in zo a maimakon sanyi addu'a, shi ma Allah ƙara dafa mar, Allah ya ƙara taimakonsa, Allah tsare masa imaninsa, iyalinsa, dukiyarsa, lafiyarsa da zaman lafiya. Ubangiji ya ƙara ɗaukaka shi. Kamar yadda shi wanda ya gabace ni, Malam Bakar da ya yi addu'a ga mai martaba, tabaraka wa ta'ala dawo da shi lafiya, ina maimaita addu'ar da ya yi. Ba za mu iya bayyana irin jin daɗi da muke a cikin zukatanmu ba. Kullum Allah ya ba mu irin waɗannan baƙi masu albarka, wadda albarka su take shafar al'umman da suka san su da waɗanda ba su san su ba. Shi Ƙur'ani ko kuma nasiha idan aka yi ta ga mai hankali kusa da shi ko nesa da shi, mutuƙar ta isa gare shi, to ya faɗa cikin alkhairinta. Haka ne ko ba haka ba? Kenan idan haka ne, da mu, da matanmu, da ƴaƴanmu, da iyayenmu, da dukkan abokanmu, da iyalanmu, da garinmu, da ma yankinmu gaba ɗaya, kullum muna cikin albarka da rahama ta Ubangiji wajen samun mu'amala da irin waɗannan mutane, kuma mu ma Allah ya yawaita mana irin su a cikinmu. Ya Allah, muna roƙonka, ba dan ainihin mu su wane ne ba, bayinka ne waɗanda ba su kai komai ba balle abin ambato. Kai ka fi mu sanin kanmu, ya Allah, muna roƙonka ba mu kyautar imani, ka ba mu lafiya da zaman lafiya, ka tsare mana wannan gari namu, garin Biu, ka tsare jihar Borno, ka tsare mana arewacin Najeriya, kai ka tsare Najeriya gaba ɗaya, ya Allah, ka tsare mu'minan ciki da musulman ciki, ka tsare dukkan al'ummun da suke nufin al'umma da alkhairi, ya Allah, ka tsare mu daga dukkan sharri na bayyane da na ɓoye.
Sharri wanda muka sani da wanda ba sani ba, ya Allah, ka fi kowa sanin komai, kai kai komai. Allah ka tsare mu daga dukkan wani sharri, ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Wa'annan ƴan uwa namu malamanmu ne, Allah ka ƙara musu albarka, mu ma ka albarkace mu tare da su, ka ƙara albarka, ka zuba albarka duk inda muke raye, duk inda suke raye. Allah ka haɗa mu gidan aljanna gobe kiyama. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ونسألك اللهم ربنا أن تجعل قلوبنا مطمئنة نؤمن بلقائك ونرضى بقضائك. اللهم اجعل ألسنتنا بذكرك وقلوبنا بخشيتك وأسرارنا بطاعتك أرحم الراحمين. وتقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. وسبحانك اللهم ربنا نستغفرك ونتوب إليك، ولا حول ولا قوة إلا بك رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.